من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان، وبعد. Yan uwa masu bibiyar wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tattauna da muke cikin bayani game da abubuwa da za su kasance a ranar alkiyama. In ba a manta ba, muna magana akan ashafa'atul uzma, yayin da bayi za su tsaya tsayin da Allah kaɗai ya san iya lokacin da za su tsaya a ranar alkiyama. Za su kasance a cikin hali na kunci da damuwa. Daga nan kuma za su fara tunani cewa ya kamata su nemi a yi musu hisabi domin kowa ya san makomarsa. Ya zo a cikin hadisi da muka karanta, hadisin Muslim, Allah ya kara masa rahma, hadisin Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahma, da suka rawaito daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Ma'aikin Allah ya ce ni ne shugaban dukkan bayi a ranar alkiyama. Sai yayi bayanin ya ce: wa hal tadruna mimma dhalik? Kun san dalilin da yasa an faɗi wannan? To sai manzon Allah ya ba da labari cewa yayin da bayi za su samu kansu a cikin hali na kunci da kuma damuwa, za su fara tunani cewa ya kamata su nemi ceto domin a yi musu hisabi. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane za su tafi zuwa ga annabi Nuhu alaihi, annabi Adam alaihi salam farko, ba wato mahaifin dukkan 'yan Adam, annabi Adam alaihi salam. Za su ce: ya Adam, anta abul bashar, ya kai annabi Adam, kai ne baban dukkan bayi, ma'ana mutane. Khalaqaka Allahu bi yadi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Wa nafakha fika min ruhi, Allah ya san ya busa maka wato rai cikin rayukan da Allah ya halitta. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, Allah ya umarni ga mala'iku suka yi masu sujjada. Wa askanaka aljanna, Allah ya zaunar da kai gidan aljanna. Su ce: ala tashfa'u lana, shin ba za ka yi mana ceto ba, ila rabbika, wajen ubangijinka? Ala tara ma nahnu fi, ba ga hali da muke ciki ba? Ala tara ila ma qad balagna, ba ga halin da muka samu kanmu a ciki ba? Su roki annabi Adam cewa ya roki Allah domin a yi hisabi. Annabi Adam alaihi salam zai ce: a'a, wannan ba matsayina ba ne a yau. Wato Allah tabaraka wa ta'ala wato ya yi fushi irin wanda bai taɓa yi ba. Haka hadisin ya bayyana: inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithla. Haka ya ce a yau manzo Allah ya ba da labari, annabi Adam zai ce ubangiji ya yi fushi irin wanda bai taɓa yi ba. Wannan sifa ce da manzo Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallama, amma ya take wannan Allah kaɗai shine isa ne. Saboda haka annabi Adam zai ba da hanzari ya ce: a'a, ku je, idhabu ila Nuh, ku je wajen annabi Nuh ya roƙan muku Allah. Annabi Nuh alaihi salam shi ma idan suka bayi suka je wajensa zai ce: a'a, ku je wajen annabi ainihin Musa alaihi salam. In an je wajen annabi Musa neman wannan ceto, zai ce: a'a, ku je wajen annabi Isa alaihi salam. Shi ma annabi Isa zai ce: a'a, ni ma ba zan iya ba, ku je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce: fa yatuna Muhammadan, sai su zo wajen annabi Muhammad, ma'ana mutane a filin alkiyama. Fa yaquluna: ya Muhammad, ce ya kai annabi Muhammad, anta rasulullah wa khatamul anbiya, kai ne manzon Allah cikamakin annabawa. Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kai ne Allah ya yafe maka kurakuranka na farko da na ƙarshe. Ishfa lana ila rabbik, ka nema mana ceto wajen ubangiji a hisabi. Ala tara ila ma nahnu fi, baka ga halin da muka samu kanmu a ciki ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa antaliq, sai in kama tafiya, fa ati tahta al'arsh, in je ƙarƙashin al'arshin Allah, fa aka usajidan li rabbi, in yi sujjada ga ubangiji na azza wajal. Thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thana'i alayhi shay'an lam yaftahu ala ahdin qabli. Allah ya kimsa min yabo da girmama ubangiji irin wadda ba a taba kimsa wani cikin bayi ba, sai in yabi Allah.
Sai in yabi Allah, sai in roki Allah ceto cewa a yi wa bayi hisabi. Sai Allah ta'ala ya amsa roƙo. Ma'an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya karɓi shafa'a ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya Muhammad irfa rasak, ya kai annabi Muhammad daga kanka, sal tu'ta, tambayi abin da kake so za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka ceto. Yace fa arfa'u ra'si fa aqul, sai in daga kaina in ce ummati ya rab, ummati ya rab, al'ummata ya Ubangiji, al'ummata ya Ubangiji. To a wannan ne Allah ta'ala zai ainihin wato sanya a yi hisabi tsakanin bayi bayan ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan ceton shine Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Cikin dare ka tashi ka yi tahajjudi, ma'ana ka yi nafila sallolin dare, tabbas ubangijinka zai tsaye da kai a wani matsayi wanda yake abin yabo. To wannan matsayi shine matsayi na ceto da Allah ta'ala zai bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar alkiyama domin a yi hisabi tsakanin bayi. Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utaitu kamsan, Allah ya bani abubuwa guda biyar, utaitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya qabli, wanda ba a ba wani annabi ba kafin ni. A cikin abubuwa guda biyar ya ce utaitu shafa'a, Allah ya bani ceto. Wannan kenan ceton da manzon Allah zai yi, ainihin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi hisabi tsakanin bayi. Yan uwana, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi wato ceto a wajen Ubangiji, Allah ya yarda a yi hisabi. To nan ne Ubangiji ta'ala zai taho da shi da mala'iku domin yi wa bayi hisabi kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Wannan kuma a Ƙur'ani ya tabbatar da shi kamar yadda Allah ya bayar da labari a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ce yawma wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nunazzilu wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. A ranar da sama za ta kece, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, sannan a saukar da mala'iku, wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, ma'ana sassaukowa, mala'iku su yi ta saukowa wato zuwa wannan ƙasa da za a yi hisabi domin su kewaye baki ɗayan halittun Allah. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'alal kafirin asira. Wannan rana mulki duka na Allah ne shi kadai, kuma rana ce mai wato tsanani ga kafirai. Allah ta'ala zai saukar da mala'iku, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan, sahu sahu Allah zai saukar da su su kewaye baki ɗaya halittun Allah, kuma hadda mala'ika Jibril baki ɗaya. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala shi da kanshi zai zo domin yin hisabi tsakanin bayi kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Allah ya ce a wannan rana Allah tabaraka wa ta'ala zai zo shi da mala'iku domin yanke hukunci tsakanin bayi, kuma duka al'amari yana hannun Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai. Wa ila Allahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ne baki ɗaya al'amura suke komawa. Allah ta'ala ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangiji ta'ala da mala'iku za su zo, mala'iku sun yi sahu sahu, Allah zai zo domin yanke hukunci tsakanin bayi. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitabu wa ji'a bin nabiyyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. A wannan rana dukkanin masu shaida su ma za a halarto su bayan mala'iku sun sauka sun kewaye dukkan halittu, bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya zo subhanahu wa ta'ala domin hisabi tsakanin bayi. Sannan kuma za a zo da masu shaida daga annabawa da ragowar dukkan waɗanda za su yi shaida. Sannan kowa zai ga abin da ya aikata, ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne ba zai ɓuya ba a wannan rana. Kowa zai ga abin da ya aikata a wannan rana. Allah tabaraka wa ta'ala zai yi umarni a taho da wutar jahannama, a tsaye da ita, kowa ya ganta. A wannan lokaci ne kafirai tsoronsu da firgicinsu da damuwarsu za ta karu, kamar yadda Allah ya ba da labari, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Allah ta'ala ya ce yayin da za a niƙe ƙasa niƙewa, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sannan Ubangiji da mala'iku su zo sahu sahu. Waji a yawma idin bi jahannam, a wannan rana ne Allah ta'ala zai ce a taho da wutar jahannama. Yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan rana ne mutum zai yi wato tuna abin da ya gabata a baya, zai yi nadama cewa ina ma a ce lokacin da yake da dama ya yi abin da ya kamata.
Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Wato mutum a wannan rana zai riƙa cewa ina ma ya yi aiki nagari domin wato ya samu tsira a wannan ranar da zai samu kansa cikin wannan damuwa. Saboda haka Allah zai ce a taho da wutar jahannama domin kowa iganta, musamman kuma kafirai da suke musa cewa babu tashin alkiyama, suke musa cewa babu wutar jahannama, to za su kanta a wannan rana. Hadisi ya zo da Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuta bi jahannam, a ranar alkiyama Allah zai sa a zo da wutar jahannama. Yawma idhin laha 70,000 zimam, wato tana da wato mariƙai 70,000, linzami 70,000. Ya ce ma'a kulli zimamin 70,000 malakin ya jirruna, kowane linzami mala'ika 70,000 ne ke riƙe da ita. Don kasancewa wutar jahannama ba a bar wasa ba ce, lalle ta kai matuƙa, ta kai gaya wajen girma, wajen wato tsananinta. A wannan rana za a zo da ita gaban kowa domin kowa ya ganta, domin duk wanda yake musa cewa babu tashin alkiyama ko babu wutar jahannama ya ganta, kuma nadamarsa a ranar ba za ta yi masa amfani ba. ‘Yan uwana, duk bayan wannan ne kuma za a zo da wato Ubangiji ta'ala zai tsayar da bayi baki ɗaya domin mashhad na hisab, ma'ana zai gani a wannan rana babu abin da zai ɓuya na aikin kowane mutum, ko na alkhairi ko na kishiyar haka. Shine Allah ta'ala zai tsaye da bayi, babu wani wanda ba za a yi wa hisabi ba, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana, wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Za a tashi dukkan bayi, babu wani wanda zai kauce ga barin tsayawa a wannan fili na hisabi, ko kuma ya fake ya ɓuya shi ba za a yi masa hisabi, babu wannan bawa a wannan rana. Kowa za a tsaye da su, mala'iku suna kewaye da dukkan halittun Allah, kuma a ranar ne dukkan masu laifi za su yi nadama. Za ka ga alamar damuwa a fuskokinsu kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana, wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad. Masu laifi, kafirai da munafukai, za a zo da su a daure a cikin sarƙa. Sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar. Tun a nan filin hisabi za ka riƙa ganin masu laifi ainihin wato cikin sarƙa, cikin damuwa. Sannan kuma mummune za ka gansu a cikin walwala, domin tun daga kabari dama an nuna musu makomarsu. To yan uwana, a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala za mu yi magana game da hisabi da za a yi gabayi bayan kenan sun tsaya a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawar cikawa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.